Daren 7 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 5, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Tukur Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Allah ya kaddara mu haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyi suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Mun kwana aya ta nawa? Za mu tashi aya ta nawa? Mun kwana aya ta 188, kuma da izinin Allah za mu tashi daga kan aya ta 189. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah Maɗaukakin sarki ce: walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Mallakar sammai da ƙasa duka na Allah, kuma Allah mai iko ne akan komai. Wannan ayar ta biyo bayan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya zargi Ahlul kitabi da munafikai akan irin ɗabi'u da halayensu miyagun munana. Yace: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu annahum bimafazatin min al'azab wa lahum azabun alim. Karkai tsammanin waɗannan da suke yin alfahari da abin da suka aikata, kuma suke so a riƙa yi musu godiya da yabo akan abin da ba su aikata ba. Karkai tsammanin su za su tsira su kuɓuta daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Suna da wata azaba mai raɗaɗi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce: walillahi mulku samawati wal ard. Duk abin da ke sammai, su sammai ɗin da ƙasai, da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, duka mallakar Allah ne. Malamai suka ce mallaka iri biyu ne: akwai milkul a'yan, akwai milkul tasarruf. Milkul a'yan shine ka mallaki abu a gundarinsa, Milku tasarruf shine ya zam duk abin da ka mallaka, duk abin da wannan abin da ka mallaka zai yi, ya zam yana yi ne a ƙarƙashin gudanarwa da ikonka. Babu wani wanda yake da irin wannan mulkin sai Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah mabuwayi da ɗaukaka shi kaɗai ne ya mallaki komai da komai cikakkiyar mallaka. Duk abin da wani yake mallaka yana mallakansa ne tauyayya na ƙasashiya, kasasshiyar mallaka, amma asalin mallaka ta Allah ce. Abubuwa guda uku ne suke sa a yi tarayya a mallakar abu. Ko dai ya zama mutum shi ya mallaki abin, ko ya zama yana da shiya a cikin abin, ko kuma ya zama ya ba da gudunmuwa wurin mallakar abin. To duka waɗannan babu wani wanda yake da shi sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai a duk abin da muka gani na halittu da gudanar da halittun. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir. Allah ya ce ka gaya ma waɗannan mushrikai, ku je ku kira waɗanda kuke riyawa cewa su ne ababen bautanku koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wal ard. Ba su da mallakar daidai da ƙwayan zarra a sammai duka da kuma a jinsin ƙasa gaba ɗaya. Wa ma lahum fihi ma min shirkin. Sannan ba sa tarayya da Allah a mallakar wani abu a sama ko a ƙasa. Wa ma lahum minhum min zahir, wa ma lahu minhum min zahir. Kuma a cikin su babu wani wanda ya taimaka ma Allah wurin samar da waɗannan halittu ɗin duka. Allah shi ya mallaki komai, kuma babu wanda ya taimaka masa wurin mallakar abin, kuma babu wanda ya yi tarayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin mallakar kowane abu da ake ji ko ake gani a wannan doron duniya. To a nan malamai suke cewa da Allah ya ce as-samawat yana nufin sammai ɗin guda bakwai gaba ɗaya. Da ya tashi kawo al-ard bai ce wal aradina ba, sai ce wal ardi. Sai suka ce nan ana nufin jinsi, wanda in aka ce jinsi ya tattaro dukkan dangin abu. In aka ce jinsin ɗan adam ya ƙunshi baƙi, ya ƙunshi fari, ya ƙunshi manya da yara, maza da mata da tsofaffi, ya ƙunshi mutane da ke ko'ina a faɗin duniya, jinsin ɗan adam kenan. To jinsin ƙasa yana nuna waɗannan ƙasai ɗin guda bakwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. An gane? Kenan a sammai bakwai duka da a ƙasai bakwai duka babu wani abu wanda ba mallakar Allah Maɗaukakin sarki ba ne ba, babu shi. Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Idan aka ce iko, me ake nufi da iko? In aka ce iko, me ake nufi da shi? Eh? Eh? Na. To malamai suka ce in aka ce iko, abin da ake nufi shine al-qudratu hiya tamakkunu min al-fi'li bila ajzin. Samun daman yin aiki ba tare da gazawa ba, wannan shine iko. An gane jama'a? Abin da ke kishiyantar iko shine al'ajazu, gazawa. In aka ce alquwwatu Ƙarfi, shi ko me ƙarfi? Huwa tamakkunu min alfi'li bila da'fin, shine samun daman yin aiki ba tare da rauni ba. Akwai bambanci tsakanin ƙarfi da iko? Akwai bambanci? Akwai bambanci? Eh? Akasin rauni, ai akasin ƙarfi shine rauni. Akasin iko shine gazawa. Wani yana da ƙarfin amma ko ba zai iya yin abin ba. An gane jama'a? Wani kuma ba shi da ƙarfin amma kuma zai iya yin abin. Shi Allah Maɗaukakin sarki babu wani abin da ke gagaransa. Sannan kuma babu wani abu da idan Allah zai yi, Allah zai yi rauni ya kasa yi. Shi yasa ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyu, alquwwatu wal qudratu. Shine alqawiyyu wa huwa alqawiyyu alaziz. Shine kuma alqadiru wa huwa alqahiru, ay wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ya bambance mana tsakanin biyu. Yace Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u, sai ce wa huwal alimu alqadiru. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halice ku daga rauni, bayan wannan rauni din ya mayar da ku masu ƙarfi, bayan wannan ƙarfi din ya mayar da ku masu rauni da furfura. An gane? Allah yana halitta abin da ya ga dama, kuma cikakken masani ne mai iko akan dukkan komai. Kaga anan da yake Allah madaukakin sarki yana magana akan da'afu ne, sai ya kawo kishiyan da'afu shine quwwa. Shi ko idan ana magana akan qudratu ne, to kishiyar qudratu shine mene? Al'ajazu, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama'i. An gane? To wannan iko din da Allah ya ce yana da shi, malamai suka ce iko ne akan komai da komai, babu abin da ke gagarar Allah ya gaza ya kasa yi. Babu wani abu samamme a nan doron duniya face Allah yana da iko a kansa, ya samar da shi ko kuma ya karɓe shi ya kawar da shi. Babu wani abu da aka samu face Allah zai iya kawar da shi. Sannan babu wani abu da a yau babu shi face Allah Maɗaukakin sarki zai iya samar da shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki babu wani yanayi face shi Allah yana da iko na ya canza wannan yanayin daga wahala zuwa daɗi, ko kuma daga daɗin zuwa wahala. An gane jama'a? Wannan ayar malamai suka ce Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tattaro komai da komai a cikinta. Na farko dai ya bayyana shi ke da mallakan komai, sannan ya faɗi dalilin da ya sa shi yake da mallakan komai, don shi kaɗai ne yake da iko akan yin komai, ba abin da ke gagaransa. Ƙarƙashin wannan ayar akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko, mun ji cewa mallakar sammai da ƙasa wannan keɓantaccen haƙƙi ne na Allah shi shi kaɗai. An gane? Babu wani mai tarayya da Allah a mallakar wani abu a wannan doron duniyar. Yadda za mu gane haka shine taqdimu al-khabari ala al-mubtada'i, taqdimu ma haqquhu at-ta'khiru yufidu al-hasra. Ce Allah bai ce mulku samawati wal ardi lillahi ba. Lillahi shine khabar din, mulku samawati wal ardi shine mubtada din. A tsarin Larabci mubtada ake fara kawowa, sannan bayan mubtada sai a kawo khabar. Idan ko kaga an gabatar da khabar kafin mubtada, sai a ƙarshe aka kawo mubtada, to daga cikin saƙon da ake isar maka, ana isar maka wannan abin ya taƙaitu ne a iya wannan wurin da aka ambata. Kenan da Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi, to mallakar sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu ya taƙaitu ne kaɗai ga Allah shi shi kaɗai, babu mai tarayya da Allah a mulkinsa. Fa'ida ta biyu, sakakken mulki, sakakkiyar mallaka ta Allah ce. Wannan ayar ta nuna mana haka. Babu wani mai mallakar wani abu da yake jin ya mallaka face mallakarsa iyakantacciya ce kuma ƙayyadajjiya ce, kuma wata rana zai rasa. An gane? Mafi tsadan abin da kai ɗan adam ka mallaka shine wannan rai ɗin, ko? Haka ne? To amma kai a tambaye ka ina ranka yake? Yana ina? Eh? A ina a jikinka? Eh? Kai dai ba wanda ya isa ya ce kai baka da rai. Ya aka yi aka gane kana da rai? Kana motsi, amma ko kai ko wani masani, ba wanda ya isa ya ce ga inda rai yake. Ƙarshen ilimi da bincike a nan Allah ya ƙure, ya ƙure kowa. Har Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayan ka game da rai, ka gaya musu al'amarin rai yana cikin al'amarin da Ubangiji na kaɗai yake bantu da saninsa, kuma duk abin da kuke jin kuna da shi na ilimi, to ba a baku komai na ilimi ba sai ɗan wani abu ɗan kaɗan. Akwai abubuwan da za ku gama binciken ku gaba ɗaya ba za ku gano ba. Amma mun yi dace da sa'a ga babban likita a gabanmu. Allah ya taimaki likita, wai ilimin likitanci ya gano rai me kuma a ina yake? Ba wannan ilimin.
Wanda babu da ake yi
Na.
Kuma rayuwar shi. Sai dai iyaka kawai.
Iya zuciya ne kawai ilimin likitanci ya kai da gane cewa yana da muhimmanci a al'amarin rai. Ko? Wanda idan ta tsaya, to rai na iya tafiya. Sai a yi ‘yan dabaru, wannan shokin ne ake sawa ko menene? Yawwa to, haddasa allurai. Ina ga akan yi haka da wani abu mai kama da dutsen guga. Eh, sai a manna ma mutum, sai ka ga ya ɗago. In akwai rayuwa a gaba sai ya tashi, in kuma babu, haka za a yi ta yi, zuciyar ta riga ta tsaya kenan. Ku kaga iya ƙarshen ilimin da aka samu kenan a wannan doron ƙasa. Wannan ke nuna cewa kai ɗin ma ka san kai mallakar Allah ne. Dan a kai ɗin ma akwai abin da baka sani ba, da abin da baka sani ba ma yafi yawa akan kanka. Yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Yanzu mu kalli kanmu, a haka aka haife mu? Wa ya taɓa jin lokacin da yake girma? Eh, Kai baka gane kana girman ma sai an ganka a ce kai ne kai girma haka? Ko shuka, kai iyaka kawai ka shuka, amma ya ake yi a ƙasa har idan ruwa ya sauka mata, ƙasar ta kumbura, ƙwayar hatsin ta kumbura, har ta fashe ta tsage, har wannan tsiron ya fito. Duk irin kanikancin da ake yi a ƙasa kai baka sani ba, sai ya fito. To in ya fito ɗin ma, iyakan naka kawai ka sa mishi taki, amma maganan ɗagawa da girman shi sai dai ka zo ka ga yayi. An gane? To a jikinka ma baka gane yadda aka yi kake girma ba, bare shuka da ba a jikinka take ba. Kila mun gane. Mulkin Allah sakakken mulki ne, babu ƙaidi, amma duk wani mulki na wani, kowane irin mulki ne, ba sakakken mulki ba ne, yana da ƙaidi. Wannan shine zai warware mana wata matsala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya jingina mallakar wasu abubuwa ga wasu mutane, ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Kaga ashe ma malakat aymanuhum, kai ka mallaka, damanka ta mallaka. A wani wurin Allah ya ce aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum, ko kuma gidajen da kuka mallaki makullan gidan. An gane? Yanzu wannan mallakar ba Allah ya ce taka ce ba, to wace irin mallaka ce? Sakakkiya ko ƙayyadajjiya? Menene alaman cewa ita ba sakakkiya bace, ƙayyadajjiya ce? Eh, za ku rabu. Akwai ranar da kai ba ma za ka jingina kanka zuwa ga mallakar wannan abin ba. An gane? Ɗaya kenan. Kuma a nan duniyan ma, a lokacin da yake hannunka, baka da ikon kai wani abu da abin da yake mallakanka ne, sai abin da Allah ya ce maka ka yi da shi. Idan kai wani abin da ba Allah ne ya ce ka yi da shi ba, ka saba ma abin da Allah ya ce ka yi da abin da Allah ya sa ka mallaka ɗin, Allah zai tuhume ka. An gane? Wai mun gane kuwa? Wannan yake nuna ashe kai mallakar taka riko kawai aka baka, ajiya aka baka. Dan aka baka riƙon gona, su mutanen ƙauye za su ce gonar waye? Gonarka ce. Amma ai akwai mai gonar ko? Kuma idan mai gona ya gaya maka kai ba na son a shuka wani abu wanda yake yin kara a gonata, duk wanda zaka ba shi hayar gona ka gaya mishi, sai dai a shuka wake ko waken soya, a shuka shinkafa ko doya ko dankali, amma kar a shuka min abin da yake tsawo yake yin kara, kaga ba masara ba gero ba dawa. An gane? Yanzu idan ya zo gonar ya ga an shuka masara, zai tuhume ka ko ba zai tuhume ka ba? Zai tuhume ka. Kuma kai ka san ya tuhume ka ne a bisa haƙƙi, yana da haƙƙin ya tuhume ka. An gane? Amma kai ne kake da gona, sai ka shuka waken suya, kawai sai wani ya zo wucewa ya gani ce ina mai wannan gonar, aka ce ga can, ya ce a kira ka, ka zo, ya fara maka faɗa, dan me za ka shuka waken soya a wannan gonar? Me za ka ce masa? Eh? Sai ka ce saboda gona ta ce. Haka ne? Kenan akwai bambanci tsakanin abin da kake jin cewa naka ne da kuma abin da shi ɗin nan kai ka san ba naka ba ne. To wanda yake nakan ma kake jin naka ne, To daga yau ka gane cewa ajiya aka baka, domin kan kanka kai idan ka cutar da kanka sai Allah ya tuhume ka. Mutum da gangan ya je ya salwantar da ransa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tuhume shi. Shi yasa duk wanda ya kashe ransa za a yi masa azaba a gidan wuta a dalilin kashe rai wanda Allah ya halitta kuma bai ba da izinin a kashe ba. Mulkin Allah Maɗaukakin sarki sakakken mulki ne, bai da iyaka. Duk wani mulki na wani mai jin ya mallaki wani abu, to yana da ƙaidi, yana da iyaka. Fa'ida ta uku, wannan ayar ta yi mana ishara zuwa ga wani al'amari mai muhimmanci da na ambata yanzu, shine kai baka yin komai da irin abin da yake ƙarƙashin ikonka sai irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta maka ya ce ka yi. An gane jama'a? An gane? Yanzu ido ne ka ce kai idon naka ne kawai, sai ka tsiyayar da shi. Allah zai kama wanda ya wannan da laifi ko ba zai kama shi ba? Zai kama shi da laifi. Dukiyarka ce kawai sai ka tara ka ce ƙonawa za ka yi. Wanda ya wannan, Allah zai kama shi da laifi ko ba zai kama shi ba? Zai kama shi da laifi. To komai da kake ji a hannunka kake jin naka ne, to kullum mu riƙa tunawa cewa ba namu ba ne, na Allah ne, sai yadda Allah ya tsara mu yi da wannan abin haka za mu yi da shi. Idan muka fahimci wannan muka gane shi, to ko shakka babu wannan hakan zai taimaka mana matuƙa gaya wurin mu rayu cikin aminci. An gane? Wurin mu rayu cikin kwanciyar hankali a duniya, mun koma lahira kuma mu samu tsira a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar tana nuna mana cewa komai a doron duniya na Allah ne. An gane? Mun fahimci wannan a ayar? To ga hukuncin, ga saƙon. Saƙon shine duk abin da ka gan shi haka a doron ƙasa, to ba na kowa ba ne. An gane? Ba na kowa ba ne, wanda ya fara zuwa kai shikenan ya zama nashi. Yanzu mu ƙasar Najeriya da faɗinta da komai nata nawaye? Eh? Nawa ne? Saboda ta riga mu. Doka abin da ta tsara kenan. An gane? Abinda doka ta tsara kenan, cewa duk faɗin ƙasar nan ko'ina asali mallakar gwamnati ne. Amma asali mallakan waye? Mallakan Allah ne. Shi kuma shugaba shine mai zartar da tsarin gudanarwan Allah a doron ƙasa. Wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Don haka komai ya zama a ƙarƙashinsa. Amma abin takaicin shine suna wakiltan Allah ne wurin gudanarwa, amma kuma ba sa yin yadda Allah yake ya ce a yi. Turawan nan suka ƙaƙaba mana wasu dokoki da ƙa'idoji waɗanda za su wahal da mu, shi kuma Allah baya so a wahal da bawansa ko ya yake. An gane jama'a? Idan ƙasa ce, gona ce, wanda ya fara zuwa ya share gonan, ya sare itatuwa, gona ta zama tashi. In ba gwamnati ce ta zo ta karɓa ba, ba wani wanda zai zo daga baya kuma ya ce maka a'a. Ba wani a saman ka yanzu a wannan filin sai wa? Sai gwamnati. Ita kuma gwamnati waye a samanta akan mallakan filin? Allah. Ita tana yin amfani da damanta, amma kuma ba ta baiwa Allah madaukakin sarki haƙƙinsa, dan ba a ma san shi ba, ba a sa shi a lissafi. Nas'alullah al'afiyata wassalama.
Fa'ida ta biyar, mun ji zurfi, yawa da faɗin ikon Allah. Allah ya ce, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, komai ba. An gane jama'a? To wai meye komai da aka ce Allah mai iko ne akan sa? Hmm? Me komai din? Eh? Na? Karkaranka kaf ɗungurungun. An gane? Amma ɗungurungun ɗin a mai yiwuwa. Akwai abin da tun asali Allah ya ƙaddara ba mai yiwuwa ba ne, to kar ma ka sa shi a cikin lissafi. Akwai abin da ba mai yiwuwa ba ne? Hmm? A wurin mutane da a wurin Allah ɗin. Na'am? Na'am? Hmm. Har yanzu tunaninku yana kan mai yiwuwa ne. Akwai wanda ba mai yiwuwa ba? Kamar me? Eh? Allah ba zai zalunci ba. Allah ba zai haihu ba. Allah ba zai mutu ba. Yanzu wannan mai yiwuwa ne? Eh? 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 Tun asali ba mai yiwuwa ba ne. Dare da rana a lokaci ɗaya mai yiwuwa ne? Hmm? Allah tun a farko ya sa wannan a layin abin da ba mai yiwuwa ba ne, saboda haka kar ku sa shi a cikin lissafi. Amma duk wani abin da a shar'ance ko a hankalce mai yiwuwa ne, to Allah ya fi ƙarfin shi kuma zai iya yin shi. An gane jama'a? Mai yiwuwa ne Matawalle daga 20 a 2027 ɗin nan ka zama shugaban ƙasa. Eh? Now? Now? Eh? Mai yiwuwa ne? Mai yiwuwa ne? Yanzu wani na nan ya fara lissafin, to ta ya za a yi? A wannan lissafin ka ne kai kuma. Amma dai mai yiwuwa ne ko? An gane? Na kawo mana wannan misalin don in ƙure mana duk wani abu da wani zai iya tunanin ba zai yiwu ba. Mafa'ida ta gaba akan wannan shine duk wanda ya yi imani da wannan cewa Allah mai iko ne akan komai, to a har kullum zai yaƙi yanke ɗebe tsammani da yanke ƙauna daga samun abin da ya tasa a gaba yake nema. Don yi ɗin ba kai za ka yi ba, kai za ka bi hanyar yi ɗin ne, wanda zai yi shi ne Allah, sai kai ƙoƙari ku daidaita da Allah. In kuka daidaita da Allah, to abin da wasu ke ganin ba zai yiwu ba sai me? Sai ya yiwu, domin ci komai mai yiwuwa ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Misali, akan jarabci wani da ciwo ko rashin lafiya, duk inda za a je da gwaje-gwaje da aune-aune da aka yi, an yanke an ce wannan ba zai wuce wata ɗaya nan gaba. Iya ilimin da aka samu kenan. To ko da an gama mutum wannan, kar ya yanke ƙauna da samun rahamar Allah. Mai yiwuwa ne Allah ya warkar da shi. A kwanan nan, eh, koda Na'am. A Gombe. Eh. Au, wai allura ne aka yi kawai ya mutu yaron? Eh. Eh. Allahu akbar. To kun gani, wannan ya isa ishara. Wannan ya isa ishara. Komai mai yiwuwa ne a wurin Allah. An gane jama'a? Duk duniya ta ce ba za ka yi ba. Kai watsi da duniya dukanta. Idan Allah ya ce za ka yi, za ka yi. Mu sa wannan tsammani da hope ɗin a cikin ranmu. Sai mu rayu muna masu jajircewa wurin bin Allah da kuma neman cikan burinmu a rayuwa. An gane jama'a? Idan ka samu irin wannan, kaga ya cire tsammani, ya ɗebe ƙauna, shi wannan ciwon nashi ba zai bar shi ba. Akwai mu da saurin karaya. In ka samu irin wannan, komai zafin ciwo, kai a matsayinka na musulmi mumini, abinda zaka ce mishi, babu wani, ba wata cuta face da maganinta. Allah zai warkar da kai. Ka sa mishi wannan ƙwarin gwiwa da hope ɗin jama'a. An gane jama'a? Na'am. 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 Eh. Eh. America. Eh. Na'am.
Aka ba shi wannan, sai tunanin kuɗin da yake da shi da zai iya taimaka wa al'umma gaba ɗaya a duniya.
Na'am.
Sai Rockefeller Foundation.
Eh.
Rockefeller Foundation ɗin nan abubuwa da yawa suke yi, fannin lafiya, fannin agriculture, da sauran abubuwa. Malam, wannan taimakon da ya rinke sai rayuwar shi ya ƙaru cikin shekara 50, shekara 40. Bayan
Instead of shekara 4 da aka ce mishi. Eh. Sannan ya mutu. Bayan da likitoci sun ce abin da ya rage mai bai wuce shekara 4 ba. Wallahi, eh?
An rasa ya aka yi haka ya faru.
Na'am.
Ana mishi test. Abubuwa suna canjawa. Ana mishi test.
Allahu akbar. To kun gani ko jama'a? Wallahi idan muka gane wallahu ala kulli shay'in qadir, muka yi imani da wannan, ba abin da zai firgita mu, ba abin da zai ba mu tsoro, ba abin da za mu tinkara mu ce ba za mu iya ba. Kawai ka ƙure iya abin da za ka iya yi, ka bar ma Allah sauran. Na? Ai kamar yadda malamai, ai yanzu ne ma malamai suka fara nema, tuntuni ya kamata su nema. Ranka ya daɗe. Sun bari 'yan iska na ta ƙwallo da mutane. Ai shi ne, ƙila kana referring ne to Malam Isa Ali Pantami. Ni dai fahimta ta, ni fahimta ta, malami karye wannan. Shi fitaccen malami karye wannan abin da yake yi yana da muhimmanci, ta yiwu in aka ɗauke shi a babin siyasa ba za a samu wanda zai maye gurbin shi wannan aikin na karantar da al'umma ba. Amma shi ɗin ya yi tarbiyya, ya yi mentoring, ya growing wasu A ƙarƙashin shi masu manufofi, masu ilimi, masu sanin ya kamata, masu jajircewa da sanin aiki, su fito su nema. Shi yana koyarwa ta ƙarƙashin ƙasa, yana ba su shawarwarin irin abin da ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba. Ni fahimta ta kenan. Eh, domin a halin da ake ciki a yanzu, kai ba yanzu ba, tun a zamanin magabata na ƙwarai, wasu malaman amintattun malamai ne, cikakkun malamai masu gaskiya, amana, ilimi mai zurfi da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Duk abin da ake nema a ce wane siƙa ne, sun cika. Amma saboda sun raɓi fada, sun raɓi shugabanni, su malaman suka ce ba za su karɓi hadisi a wurinsu ba. An gane jama'a?
Wane ne za su amma wannan magana tunanin shekara 10, 15 ana bugawa domin a samu da za a yi nasa.
Ai akwai su.
Eh, amma malam, a halin malam nuna jajircewa, kai wanda ya san Allah, ka ƙyale wanda ya san Allah ya ci amana, ya san da za su kare Allah. Amma idan wanda bai san Allah ya ci amana, ya san da sai ya ci.
Wallahi haka ne, amma ni abin da nake cewa, wallahi duk abin da Pantami zai yi, yana da wanda za su yi. Yana da wanda za su yi. Abin da zai tare kuma a ɓangaren addini da karantar da addini, wallahi ba wanda zai yi kamar nashi. Eh, shi da ya fito, ni kai tsaye ban ce yayi kuskure ba, dan shi yasa na gaya muku fahimta ta ce, ra'ayina ne, kowa da irin fahimtarsa da ra'ayinsa. Kuma da ya fito ɗin, ai ya firgita su, ai ya jijjiga su. Eh. Now. Eh.
Limami a dutsen masallaci. Limami da zafi sai da yana da tun a wancan lokaci siyasa da ta fara ke nuna cewa ya kamata
Wannan harkar siyasa. Eh.
Sai ya fara neman ya gwada da sai ya fito takarar ciyawa. Wallahi malam, dan an shirya kamfen, da daddare aka zo aka ce mishi, malam, an riga an shirya, in ka fito kamfen kawai za su riƙa ɗaga ka sama suna sai malam.
Eh, da gangar kuma aka yi wannan.
Wallahi da daddare ya ce ya janye takara.
Saboda wannan abin. Ka gani. Akwai wanda na ji ana fira da shi, na gani a social media shi ma. Ya ce akwai lokacin da suka yi wani irin tsari na malamai da mutanen kirki su karɓi siyasar Kano. Suka shirya, suka tsara tsarin jam'iyyarsu. A ranar da za a zo a ƙaddamar da jam'iyyar, 'yan siyasan suka koma gefe suka ce, wallahi in muka bari suka karɓa, wallahi shi kenan tamu ta ƙare, abincinmu ya ƙare. Ka ce to ya za a yi? Suka je suka nemo 'yan daba, aka biya su kuɗi, aka ce ku zo ku fasa taron. Ce to yallaɓai, ku ba za ku ba ne? Ya ce in ka ganni ka wanka mun mari a gurin. An zo an gayyato Ya ce an gayyato irin su Aminu Ɗantata. Dama shi an ce akwai kiyaye lokaci. Ya zo da wuri ya zauna, an fara haɗuwa kawai sai ga 'yan daba suka zo suka fara tada tagangi. Za a yi taron siyasan ba za a sanar da mu ba, suka fara ashar. Kafin ka ce me wannan sun fara fatali da kujeru suna sara tebura. Wuri ya hargitse. Aminu Ɗantata ya ce, "A a a, wannan abin ba da mu za a yi ba." Ya kakkaɓe rigan shi ya tashi ya tafi. Duk mutanen kirkin suka gudu. Su 'yan siyasa zalla ɗin suka zo suka zauna suka yi taron su, kuma suka tabbatar da abin da suke so su tabbatar. Yaƙi ne za a yi shi ba ɗan kaɗan ba in har masu kirki da mutunci suna son su ƙwace ko su shiga wannan harkan a dama da su. An gane? Ba zan ce muku babu su a ciki ba a yanzu, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Shi Fantamin a karatuttukan shi na baya da ake dawo da su, yake ba da labarin wani mutumin kirki da aka zaɓe shi a matsayin, ina jin House of Rep ne ko kuma House of Reps ne ko kuma sanata ne, Reps. Ya ce ana zuwa majalisa ya ga alert, ina jin ko miliyan 70 ne. Ya duba ya gani, ya kira colleagues ɗin shi, ya ce, "Na ga kuɗi fa ya shigo." Suka ce, "Eh, namu ne na mu duka." Aka ce, "A wannan naka ne kai kaɗai." Kafin a ce wannan, wasu kuɗin sun sake shiga, wasu sun sake shiga. Ya kira su ya ce, "Kai, wai me wannan?" Aka ce, "Naka ne." Ce, "Anya za mu ga manzan Allah kuwa in muka zauna a wurin?" Ya ce, "Ai dama kana son ka ga manzan Allah ka zo nan? Kai kana da tunanin ka ga manzan Allah ka zo nan?" Ƙarshe ya tattara ya resign, ya bar wurin ya tafi abinci. Eh, na'am. Na'am. Kaji ko? A finance. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya ta ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi ne abin da ya kamata ka yi. Domin su fa 'yan siyasa zalla, kai ka zo a matsayin ɗan siyasa ma kana sa Allah a al'amarinka, wannan su suna ganin gazawa ce, aibi ne, eh, baka iya siyasa ba. Sai ka ɗauki siyasa a matsayin shika-shikanta su ne ƙarya, munafunci, yaudara, ha'inci da cin amana. Wai su ne shika-shikan siyasa. To ta ina kuwa wannan zai ma al'umma daɗi? Dole sai an samu mutanen kirki sun shiga, amma ba da prominent malamai ire-iren su Fantami su shiga ba. A samu a kafin a kai ga matakin sassauta wannan al'amarin, sai an samu saffa-saffa da suka san abin da suke, suke tsoron Allah, su su shiga gaba. In aka gyara a nan wurin, sai a ɗauko irin su Fantami. Amma yanzu a ce wai shi ne zai shiga a gwagwarmayin gyaran, kai, zai ko sha wuya. Gashi ya fara shan wuyan. Eh, yanzu ku kalli Professor Pakistan. Shi fa ba ma siyasan ba ne ba fa.
Hajj Commission aka bashi, ya tsaya tsayin daka. Aka ce tunda ake aikin hajji, baya aikin hajji mai daɗi, mai kyau, mai tsafta da alhazai suka samu walwala da komai ya tafi yadda ya kamata irin wannan aikin hajjin da aka yi na last year. Amma ƙalubale da bala'i da barazana, da kanshi ya rubuta ya ce ya haƙura. Kun ga ba ma takaran aka yi aka zaɓe shi ba fa. Mutanen banzan sun fi yawa. Kai kuma idan har ka je a mutumin kirki, ɗayan biyu ne: ko ka sha wuya ko kuma ka canza ka bi su. Amma duk wani mutumin kirki a harkar siyasar Najeriya yana shan wahala. Duk wani mutumin kirki a harkar siyasar Najeriya yana shan wahala. Eh, ba za a ce ba nasara ba, tunda nasarar na Allah ne, amma dai yana ji a jikin shi, yana shan wuya. Jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana duk abin da ya kai mu zuwa ga wannan. Dai wannan ayar, wallahu ala kulli shay'in qadir, tana nuna mana ba abin da zai gagari Allah. To yanzu duk yadda Najeriya ta kai da ga lalacewa, kar mu yadda mu kai ga matakin yanke ƙauna da ɗebe tsammani cewa a watan wata rana Allah maɗaukakin sarki zai ƙwace mu, zai kuma gyara ƙasan, kuma waɗannan abubuwa na wajibin rayuwa, wannan necessities ɗin, in Allah yarda za a samar da shi, ko da rayuwarmu ko babu rayuwarmu. Amma dai mu kwana da sanin haka, ba mu bi hanyar duk abin da ya dace mu yi don mu rage ɓarnar, mu kuma yi abin da zai kawo gyaran. A duk matakin da ka tsinci kanka, kai ƙoƙari ka yi, sai ka ga ɗan motsi kaɗan za ka yi, sai Allah ya sa ma motsin albarka, ka ga irin alkhairi da alfanun da za a samu. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Fa'ida ta bakwai kuma ta ƙarshe, abinda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya bada labari game da kansa da wasu al'amura da ayoyi duka gaskiya ne. Duk abin da Allah ya faɗa cewa ya yi ko ga yadda yake, to kar wani ya tantama, saboda inna Allah ko wallahu ala kulli shay'in qadir. An gane? Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kada tunaninka ya riƙa ƙiyasta Allah da wata halitta ko wani bawa cikin bayinsa. Kai ka riƙa tunanin mafi ƙarfin mutum ba zai iya yin kaza ba. In aka ce Allah ya yi, kai mamaki. Ai wasu dalilin da yasa suke cewa su ba su yadda ma akwai Allah ba kenan. Nature kawai ta samar da duniya. Suna ganin yaya za a yi a ce Allah ya halicci sama? To ba su san shi a in a wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya za a yi a ce Allah shi ya halicci ƙasan nan gaba ɗaya? Ba su san wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya za a yi Allah yi kaza, yi kaza, yi kaza? Kuma in ka gane wallahu ala kulli shay'in qadir, zaka yi ya fama zuciyarka ruwan sanyi. Duk abin da zaka nema, zaka tsaya ka neme shi yadda Allah ya tsara, kuma ka nema a wurin Allah, sai ka bi hanyar. Wannan zai taimaka maka, ba za ka yi ma kowa hasada ba. In dai kana so ne, to kai ka san cewa Allah da ya ba wani zai iya baka. To ba sai ka ji haushin abin da wani ya samu ba, ba sai ka yi baƙin ciki da nuna damuwa a matsayin da wane ya kai ba. Kawai kai dai in kana so ne, sai ka bi hanyar, kuma ka roƙi Allah, ka daidaita kai da Allah, ka gani wanda ma kai kake kishin da shi, inda za ka gyara ka bi hanyar, ta yiwu Allah ya baka ninkin ba ninkin wanda ya wuce nashi. Idan muka san wannan, zai taimaka mana matuƙa gaya mu rayu cikin kwanciyar hankali. Duk abin da muka rasa, mun san wallahu ala kulli shay'in qadir, za mu mayar. Duk abin da muka samu, mun san wallahu ala kulli shay'in qadir, za mu iya rasa shi. Sai mu yadda ya kamata da abin da muka samu. Abin da muka rasa kuma mu yi haƙuri mu nema a wurin Allah madaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka Ya datar da mu, ya fahimtar da mu ma'anoni da hikimomi da fa'ida da darussa da ke cikin Alƙur'ani mai girma, da kuma ba mu ikon yin aiki da su. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni, ya bani ikon gyara. Za kira sallah, an kira sallah akwai tambaya sai a yi, in babu sai mu tashi. Kuma in mun tashi ai ina jin da sati mai zuwa ai ba za mu yi karatu. Eh, ba za a yi karatu ba. Eh, a ana nan shine rana ta huɗu ai sallar layya kwana huɗu ne. Akwai ran sallah, akwai kwana uku bayan sallah. Dan an yi sallah ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, ran Asabar ne sallah take karewa alayya. To sai mu tara a Asabar na sama in Allah ya yarda. Kuma lokacin kuna nan kuna dambe da raguna. Wani ma kila ba zai yanka abin layan shi ba sai ranar Asabar din. Eh, Allah ya sada mu da dukkan alkhairi da albarka da ke cikin waɗannan kwanaki. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu. Alhaji Dambo mai sa'a da ya gina wannan masallaci, Allah ya jaddada rahamarsa a gare shi. Allah madaukakin sarki ya rurrubanya ladan shi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mar kurakuran shi. Allah ya tallafi bayansa. Allah ya haɗa kawunansu. Allah ya daidaita zukatansu. Allah ya zaunar da su lafiya, ya rufa musu asirinsu duniya da lahira. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kare su daga dukkan fitina da sharri, ya sadar da su da dukkan alkhairi, ya sa irin abin da shi Alhaji Dambo mai sa'a sarkin ƙofa ya rayu a kai, ya rasu a kai, ya azurta zuri'an shi gaba ɗayan su, kar ya cire kowa, ya raya shi irin wannan rayuwa, ya kuma karɓi rayuwarsa irin wannan ƙarshe, ya sa da su da mu da iyayenmu gabaki ɗaya mu taru a Darus Salami a ƙarƙashin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Duk masu damuwa Allah ya yaye musu damuwa. Dukkan masu bukatu na alkhairi Allah ya biya musu. Ina roƙon Allah ya daidaita mana al'amuranmu, ya daidaita mana al'amuran ƙasarmu, ya shiryu shugabanninmu, ya shafi zukatansu da imani, mu kuma talakawan mu ma ya shiri zukatanmu, ya taimake mu mu zauna da junanmu lafiya, ya ba mu ikon yin biyayya gwargwadon iko zuwa ga waɗanda Allah ya rataye alhakin shugabancinsu a wuyarmu, su kuma Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.